Dawowa ta yi kusa da ni ta zauna tare da rungume ni, tana shafa gadon bayana ta ce da ni, ki yi haƙuri, ki yi shiru, ki daina kuka. Ki faɗa min matsalar da kike ciki a gidan aurenki, ni mahaifiyarki ce, zan baki shawarwari masu amfani. Zuciyata ce ta karye, hawaye masu zafi suka dinga kwaranyo min a kumatuna. Na ce tambaya, ciki ne da ni wata 3.
Aminu kai haƙuri ka daure, Allah zai maka maganin.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale.
Ayyare Saminu Algaita, yau Saminu zamaniya.
Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin zan je na shaidawa mama duk halin da ake ciki, domin na san ita ɗin cikakkiyar musulma ce, ba za ta taɓa yarda da wannan Yahudancin ba. Cikin matsanancin ɓacin rai ya ce da ni, Sumayya, kada ki fasa zuwa ki shaidawa mama duk halin da ake ciki. Wallahi idan kika kuskura kika je kika tayar mata da hankali, to duk abin da ya biyo baya ki kuka da kanki, kada ki kuka da ni. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Allah jalla ya saka Hausa.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya, kashi na 79. Yana ƙarasa maganar tasa ya fice daga ɗakin a mugun fusace. Kwanciya na yi a kan kujera na dinga rusa kuka ina nadamar rayuwa. Ashe dai auren nan na tattare da ƙalubale mai girma. Mutum sai ka ce kafiri ya dinga gudun haihuwa kamar wanda ba ta nan aka same shi ba. A ranar wuni na yi kwance da damuwa gami da tunanin mafita. Sai da na je kiran sallar la'asar kafin nan na tashi na je na yi wanka na kimtsa jikina. Kan darduma na hau na gabatar da sallah, bayan na idar da sallah na jima hannuna a sama ina addu'a kafin nan na shafa a fuskata. Dardumar na linke na ajiye ta a inda aka tanada domin ajiyewa. Kai tsaye falo na fito domin samawa kaina abin da zan ci. Ina fitowa maka haɗa idanu da ita. Tambaya ce a zaune a kan kujera ita kaɗai, yanayin fuskarta ne ya tabbatar min da cewa tabbas babu lafiya. Wannan shine zuwanta na biyu tun da na yi aure. Tun farkon da ta zo ta ga ɗaki ba ta sake zuwa ba. Mahaifina kuwa bai taɓa zuwa inda nake ba, sai dai ni duk sati ina zuwa mu gaisa da su. Cikin kulawa na dube ta, na ce mata, yaushe kika shigo? Tana kallo na ta ce da ni, na ɗan jima da zuwa, lokacin da na shigo kina bacci. Sai hadimai na samu wanda suke ta famar aikace-aikace. Ɗaya daga cikinsu ce ta shaida min cewa bacci kike yi. To shine na ce kada a tashe ki, bari na zauna na jira ki har zuwa lokacin da za ki tashi tukunna. Jikina a sanye na ce mata, wallahi kuwa yau yinin bacci na yi, tun bayan fitar Yarima na kwanta bacci sai yanzu Allah ya tashe ni. Cikin kulawa ta ce da ni, ai gwara da kika yi baccin za ki ji daɗi a jikinki. Murmushi na yi tare da faɗin, ina baba yake? Ina dai fatan yana nan lafiya. Tambaya ta girgiza kanta tare da faɗin, da sauƙi dai. Jikin nasa ne ya tashi, yau kwana 2 baya bacci da daddare. Shi ne na ce bari na zo gurinki na faɗa miki ko Allah zai sa da wani taimako da mijinki zai masa. Hankalina ne ya tashi matuƙa da jin cewa babana ba shi da lafiya. Na ce tambaya, babana ba shi da lafiya amma shi ne baki faɗa min ba na je na duba shi? Murmushi ta yi mai ciwo ta ce da ni, Sumayya, kina cikin damuwa, yaushe ne zan zo na ƙara miki wata damuwar?
Algaita yau Saminu zamaniya. Saminu kai haƙuri ka daure, Allah zai maka magani.
Girgiza kanta ta yi ta ce da ni, Sumayya, ba sai an faɗa min cewa kina cikin damuwa ba, ni na gani da idona.
Duk sanda za ki je gaishe da ni, ina ganin ki a cikin matsananciyar damuwa. Sumayya, ni na haife ki, dole ne na fahimci halin da kike ciki. Hawaye ne suka ƙwace min tare da kwaranyo min akan kumatuna. Dawowa ta yi kusa da ni ta zauna tare da rungume ni. Tana shafa gadon bayana ta ce da ni, ki yi haƙuri, ki yi shiru, ki daina kuka. Ki faɗa min matsalar da kike ciki a gidan aurenki, ni mahaifiyarki ce. Zan baki shawarwari masu amfani. Zuciyata ce ta karye, hawaye masu zafi suka dinga kwaranyo min a kumatuna. Na ce, tambaya. Ciki ne da ni wata 3, amma kuma wanda ya cikin ya ce ba ruwansa da shi. Cikin tsantsar tashin hankali ta ɗago ni. Ta tsirawa fuskata idanu tana kallon fuskata ta ce da ni, Sumayya, yanzu a haka ciki gare ki? Kuma akan wane dalili yi wannan mummunan furucin a kanki? Cikin sarƙewar murya na ce mata saboda ba shi da ra'ayin haihuwa. Girgiza kanta ta yi ta ce da ni, ko dai ba shi da ra'ayin haihuwa da ke, saboda kin kasance baiwa wadda ta kasance a ƙarƙashinsa. Ɗago kaina na yi da sauri ina kallonta ta ce, ƙwarai kuwa Sumayya, ni a ganina wannan shine dalilin da yasa yake gudun haɗa jini da ke. Girgiza kaina na yi na ce mata ba haka ba ne tambaya. Shi gaba ɗaya haihuwar ce baya so saboda wani dalilinsa. Aikin ga Lawisa jininsu ɗaya, amma ita ma baya buƙatar haihuwa da ita kamar yadda baya buƙatar haihuwa da ni. Tambaya jikinta ne ya sanyi ta ce, lallai kam Sumayya, dole ne ki shiga halin damuwa. To amma halin da ake ciki a yanzu mahaifiyarsa ta san da abin da yake faruwa kuwa? Girgiza kaina ne na ce mata a'a, ba ta sani ba. Tambaya ta ce lallai kam, ai kuwa lallai ya kamata ta san da wannan maganar, domin kuwa ba maganar da ya kamata ki shiru ba ce. Magana ce da ya kamata a ce ta sani kuma ta yi masa faɗa a kai. Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Bai kamata kana musulmi ka ringa gudun haihuwa ba. To a kan ma wane dalili mutum zai aure kuma ya ce yana gudun haihuwa? Don haka ki je ki faɗa mata, ki shaida mata dukkanin halin da ake ciki, kuma ki daina damuwa. Ki daina yawan damuwa kada wani ciwo ya zo ya same ki. Na ce mata matuƙar bai canja ra'ayinsa ba, to tabbas zan je na same ta na yi mata bayanin duk abin da yake faruwa. A jera zuciya tambaya ta sauke tare da tambaya ta, yanzu cikin ya kai kimanin wata nawa? Na ce mata ina tunanin cikin ya kai kimanin wata 3. Ta ce Allah ya sauke ki lafiya Sumayya. Duk rantsi duk wuya, kada ki bari ya zubar miki da ciki tunda likita ne. Yana iya baki maganin zubar da ciki, kar ki yarda ki sha. Shiru na yi ina kallonta da mamakin nisan tunaninta. Gaba ɗaya sam ban yi tunanin haka ba. Eh lallai dole ne na yi taka tsantsan da shi don tabbas zai iya aikatawa. Zai iya bani wata ƙwayar na sha cikin ya zube shi kenan buƙatarsa ta biya. Sai kusan kimanin 5:30 sannan tambaya ta miƙe da niyyar tafiya gida. Har harabar waje na raka ta, kana na bata saƙon gaisuwa zuwa ga mahaifina kafin na zo na duba shi. Cikin damuwa mai tsanani na koma ina ta tunanin abin da zai iya faruwa nan gaba. Sanin da na yi cewa ba a gurina yake ba, yasa ina idar da sallar isha'i na yi shirin kwanciya. Wayata na ajiye a kusa da ni wai ko zai kira ni.
Shaidar mu ba da shiri.
Sai kawai na kunna TV ina kwance ina kallon TV, wayar kuma na ajiye a kusa da ni. To jin cewa alam ɗin ya buga ƙarfe 10 yasa na cire rai da zuwansa. Don haka sai na kashe wayar kuma na kashe TV ɗin. Na koma na kwanta tare da jan bargo na lulluɓe jikina. Ina addu'a a cikin zuciyata. Can cikin baccin da ya soma ɗauka na, na ji sautin muryarsa a kaina yana kiran sunana. A firgice na buɗe idanuna ina kallonsa. Yana tsaye ƙiƙam a kaina, miƙewa zaune na yi ina kallonsa. Ya sanya hannu ya kunna fitilar da take jikin gado, ɗakin ya yi haske. Ɗauke kaina na yi babu walwala a tare da ni na ce masa sannu da zuwa. Ba tare da ya amsa min ba ya miƙo min abin da yake hannunsa. Ya ce da ni karɓi wannan ki sha, maganin ciwon jiki ne. Na bi hannun nasa da kallo, ƙwayoyin magani ne a cikin wata 'yar farar leda. Hannu na sa na karɓa tare da faɗin nagode. Sakin fuskar tasa ya zauna a kusa da ni tare da miƙa min goran ruwan da yake hannunsa. Karɓa kawai na yi na ajiye a kan durowa. Ya ce da ni ki sha maganin mana. Murmushin takaici kawai na yi na ce masa, yanzu don Allah don annabi baka ji kunya ba? Kallona ya shiga yi na ci gaba da cewa, Na san fa kowane irin magani ne, kana so ka zubar min da cikina a fakaice. Me yasa kake adawa da ikon Ubangiji ne? Tunda ka ga Allah Maɗaukakin Sarki ya yi maka haka, to alkhairi ne. Ka yi addu'a Allah ya sa ɗan da za a haifar maka ya zama maka alkhairi a rayuwarka da kuma al'ummar musulmi baki ɗaya. Shiru yayi yana kallon ƙasan kafet, da alama magana ta da na yi masa ta ratsa shi, domin gani na duk jikinsa ya yi sanyi. Ni kuwa ina jin daɗin faruwar hakan. Sai kawai na ci gaba da magana, ina ci gaba da yi masa nasiha, ina ƙara nuna masa illar abin da yake yi. Ɗago kansa ya na ga ya kalle ni da jajayen idanuwansa ya ce da ni, "Ba ni magani na tun da ba za ki sha ba, ban kuma ce ki mini wa'azi ba." Ledar maganin na miƙa masa, ya sanya hannu ya karɓa ya kama hanya ya fita ba tare da ya sake cewa wani abu ba. Girgiza kaina na yi na koma na kwanta, ina addu'a a cikin zuciyata akan Allah Ubangiji ya sa ya saduda ya gane gaskiya, ya haƙura da hukuncin Ubangiji. Washe gari da safe da ya shigo nake shaida masa rashin lafiyar mahaifina tare da neman izinin zuwa duba shi. Ba tare da ya ɗauki magana ta da mahimmanci ba ya ce da ni, "Za ki iya zuwa ki duba shi, amma ni kan ba ni da lokacin zuwa duba shi, amma za a iya kai shi asibiti kamar kowa." Jikina ne sanyi, na dinga binsa da kallo har zuwa lokacin da ya fita daga ɗakin. Girgiza kaina na yi ina jin takaicin abin da yake.
Sa kan isar da sako.
Sakona ne akan hukunci wanda ya shafe ni, ni akan kaina.
Na san abin da ya sa yake min haka, duk wulaƙancin da yake min saboda na ƙi na bi umarninsa ne. To yanayin yadda na sami babana a rikici ya sa duk hankalina ya tashi. Ban yi zuciya ba na sake kiransa a waya na shaida masa cewa mahaifina na cikin matsanancin hali domin a kwance yake sabida tsabar galabaita. Cikin tsawa ya ce da ni, "To yanzu ya kike so a yi, ko so kike na katse abin da nake yi na zo na duba shi? Ai na ce miki ki sa a kawo shi asibiti." Kashe wayar sai yana gama maganar ba tare da ya bari na faɗi wani abu ba. Daure zuciyata ne na cire duk wata damuwa da take cikin raina. Na shaidawa Tambaya yadda muka yi da shi. Ta ce, "To shikenan, ai sai a kai shi asibitin." Na ce mata zan koma can sashe na na turo da direba da mutum biyu wanda za su samu su kama shi sai a kai shi asibitin. Tambaya ta ce, "To, Ubangiji Allah ya miki albarka." Na amsa da amin a lokacin da nake ƙoƙarin fita. To hankalina bai kwanta ba har sai da na ga dawowarsu lafiya. Ikon Allah, babana da ƙafafunsa ya dawo. Tambaya take shaida min cewa ƙarin ruwa aka yi masa shi yasa ya sami ƙwarin jikinsa. Laidar da ke cike da magani ta nuna min, na zauna ina nuna mata yadda za ta bashi maganin a kan ƙa'ida. To ban fita daga gidan ba har sai da ta tabbatar min da cewa ya ci abinci kuma ya sha magani, sannan na yi musu sallama na tafi. A yanzu dai na sami sassauci ta wannan ɓangaren. Da har na yi nufin shiga ɓangare na, to sai dai na fasa na nufi ɓangaren mama sakamakon mun kwana biyu ba mu gaisa da juna ba. Tana zaune a gurin da take hutawa, jakadiya ce a gefenta suna hira irin wacce suka saba. A nutse na ƙarasa inda suke a zaune, na sami guri na zauna ina gaishe ta. Murmushin da mama take yi ne ya sa ni tunanin wani abu. Tana murmushin ta amsa gaisuwa ta tare da faɗin, "Ya jikin naki?" "Da sauƙi," na amsa ina jin nauyin haɗa idanu da ita. Bayan tashin jakadiya daga gurin ta gyara zamanta. Cikin natsuwa ta kalle ni tare da faɗin, "Sumayya, tun kwanaki nake yi miki kallon mai juna biyu. To sai yau da na turke babana da tambaya yake ce min baki da komai. Ni wallahi kwanaki kallon da nake yi miki kenan kallon mai juna biyu. Ganin yadda laulayin naki ya ƙi ƙarewa, yau da lafiya gobe babu lafiya. Na ɗauka ko na sami jika ne." Cikin jin nauyi da kuma jin kunyarta na ce, "Eh, haka ne mama, bani da komai. Muna dai addu'ar Allah ya kawo masu albarka da kuma amfani." Cikin jin daɗi da sauri ta amsa da amin 'yar albarka. Allah Ubangiji ya amsa addu'arki. Shiru na yi ina ɗan murmushi irin na yaƙe, kafin daga bisani ta ce da ni, "Yanzu babana da safe yake fita, baya dawowa kuma sai dare, ni kaina sai mu kwana biyu ba mu gaisa da shi ba."
Yaya Khalifa, kiɗa na algaita ka haɗa shi da tambari na.
Ka haɗa
Ni kaina sai mu kwana biyu bai shigo mun gaisa da shi ba, to amma dai kullum muna yin waya da shi da safe. Musamman ma yakan kira ni a waya ya ce na sa a kai masa abinci ofis. Na ce eh, haka ne kam, aiki ya hana shi sakewa da kowa, abincin ma sai da ƙyar yake ci. Na ce mata, mama, kada ki ga laifinmu. Wallahi muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen mu ga mun kula da ci da kuma shansa. To kawai da shi ɗin ne ya fi buƙatar ya ci naki abincin. Wannan dalilin ne kawai ya sa muka rabu da shi. Murmushi ta yi tare da faɗin, haba Sumayya, ai ni ce zan yi shaida a kanki. Ni zan miki shaida game da babana. Kin kula da shi babu aure a tsakaninku, barantana kuma yanzu da kuke da aure. Yanzu aure ya shiga tsakaninku, na tabbatar da za ki kula da shi fiye da yadda kika kula da shi a baya. Na san halin babana da ƙiwar cin abinci. Wannan dalilin ne yasa a duk lokacin da ya buƙaci abinci ta gurina nakan yi ƙoƙarin sawa a kai masa. Amma dai duk da haka zan zauna da shi na yi masa faɗa akan ya dinga yin ƙoƙari yana zama yana cin abinci tare da ku. Na ce to shi kenan mama, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya ƙara girma. Ta amsa da amin summa amin. Sallama na yi mata da niyyar tafiya, ta ce da ni, ya kuma muna fira za ki tafi? Murmushi na yi tare da faɗin na ga magariba ta kusa ne mama. Ta ce eh haka, to babu damuwa Sumayya. Na gode sosai, sai na ƙara ganinki. Allah ya miki albarka. Na ce to mama, a tashi lafiya. Na gode ƙwarai da gaske da karamci. Murmushi ta yi tare da ɗago min hannunta. Cikin natsuwa na sanya takalma na na fita daga falon. A daren wannan rana bai shigo ɓangare na ba har sai da safe ya shigo. Kuma ya shigo kamar yaushe fuskarsa babu sassauci. Muka gaisa, na ce masa na gode sosai da hidimarka akan mahaifina. Wallahi na ji daɗin ganinsa ya dawo lafiya lau da ƙafafunsa. Harara ta yi tare da faɗin bana buƙatar godiyarki. Ba don ki gode min ba na kula da lafiyarsa, ina fatan kin gane. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shirye namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi, waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko tun daga na ɗaya har zuwa na biyar. Asama'u daga Riyadh take da kwamen na ɗaya a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 78. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Hauwa da yake da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 78. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Maryam Sale daga garin Tawa a jamhuriyar Nijar take da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 78. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Aisha Badaru ke da kwamen na huɗu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 78. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shamsiya Basiru Kunya ke da kwamen na biyar a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 78. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka mana kwamen tun daga na shida har zuwa ƙarshen kwamen, da waɗanda ma ba su sami damar yi mana kwamen ɗin ba, da wanda suka mana lakin da sharing. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar tamu mai suna Algaita Media TV. Muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku danna mata subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Ga masu buƙatar karanta rubutaccen littafi namu, za su iya ziyartar mu a kan adireshinmu www.arewamagicnews.com.ng.
Alƙalan kotunan shari'a Allah bai yi su don su cutar.
Allah bai yi su don su cutar ba.
Lauyoyin Islam